Har ila yau gyara ma. Har ila yau rundunar ta yi nasarar kama wannan mutumi mai suna Ahmad Suleiman, wanda ke zaune a unguwar Abatuwa da ke a nan cikin birnin Katsina, shi ma bisa ga samun shi da hannu a cikin aikata laifin ɓarnata kayan al'umma da kuma sata. Bayan samun ƙorafi, rundunar ta bazama bincike, a inda a ranar 9 ga watan Agusta shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 2 na rana muka yi nasarar kama wannan bawan Allah ɗauke da wayar wuta kamar yadda kuke gani a nan, wacce ta kamfanin wato Naxtil Rolling ce a nan jihar Katsina. Wato mun samu ƙorafe-ƙorafe daga wannan kamfani cewa akwai wasu ɓata gari suna wato shiga burtu na cewa suna aiki da su ko kuma suna wannan sana'a ta wato kayan nauyi, inda suke amfani da wannan dama su shiga kamfanin nasu su yi musu ɓarna da kuma sace-sace, a inda sun yi ƙorafin cewa sun rasa kaya wanda kuɗinsu ya tasamma kimanin naira miliyan 50. Alhamdulillahi, mun yi nasarar kama wannan bawan Allah da kuke gani ɗauke da waccan waya kamar yadda kuke gani mun nuna. A bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Sunana Ahmad Suleiman.
Ahmad Suleiman, shekarunka nawa da haihuwa?
Shekaruna 27.
27. Ina kake da zama?
Abatuwa.
Abatuwa. To ga ka a hannun hukumar 'yan sanda. Ko za ka yi mana jawabin me ya faru?
Abin da ya faru, ƙaddara ce ta faru da ni.
Eh.
Wanda na datso kebul, wanda kuma ban taɓa yi ba.
Wanda?
Wanda na datso kebul.
Ka datso kebul?
Eh, wanda ban taɓa yi ba.
To. A ina ka datso?
A kamfani.
Wani kamfani?
NAC.
NAC, me alaƙar ka da kamfani?
Ina shiga ina yi musu aiki ne irin walda haka da gyare-gyare.
To, a jami'an wannan kamfani sun musanta wannan bayani da kai kuma sun nisanta kansu da kai, inda suka ce akwai jama'a da dama wanda suna shiga burtu su yi amfani da wannan dama domin su yi musu ɓarna da kuma sace-sace.
To, su wancan dai daban suke.
To, a wani yanki na kamfanin kake aiki?
Ni yankin wurin SMS kenan, inda ake rolling.
To, a ina ka datso ita wayar?
Wayan nan na datso ta nan wurin SMS, wurin rolling kenan.
Wurin rolling?
Inda ake rolling ba.
A ina?
Nan kamfani.
A cikin wurin underground?
Eh.
To, a cikin underground ɗin kake yi ko ko zagaye ka je yi wuraren?
Gaskiya zagaye na je yi wuraren.
Me kiranka ga sauran masu irin wannan hali naka ko kuma masu niyyar yin wannan?
To, ina ba su shawara da kar su fara, riƙe zuciyarsu, ni ma kuskure ne na riga na aikata shi.
To, Allah shi kiyaye.